Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya tare da ni Zara Musa. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa an kashe 'yan ta'adda sama da 13,000 a faɗin Najeriya daga lokacin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hau mulki a watan Mayun 2023 zuwa yanzu. Ribadu, yayin da yake jawabi a taron koli na jam'iyyar APC a zauren taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, ya bayyana cewa duk da an samu ci gaba sosai wajen magance matsalar rashin tsaro, yanayin tsarkakiyar tsaro ya sa a mafi yawan lokaci jama'a ba sa iya gane waɗannan nasarori nan take. Ribadu ya bayyana cewa an kashe jimillar 'yan tada ƙayar baya da 'yan fashin daji 13,543 yayin ayyuka daban-daban da sojoji da sauran hukumomin tsaro suka gudanar a faɗin ƙasar. A nan ma sojojin rundunar Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar 'yan bijilante CJTF sun kashe adadi mai yawa na 'yan ta'addar Boko Haram ko ISWAP a wasu hare-haren da suka kai a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da sojojin Najeriya suka fitar ranar Alhamis, an bayyana cewa sojojin sun mayar da martani ne kan wani leƙen asiri game da yunƙurin 'yan ta'addan na ƙwace kayan abinci daga wata mota ta farar hula a kusa da Ran, shalkwatar ƙaramar hukumar Kala Balge. A yayin wani hari, sojojin sun kashe 'yan ta'adda shida kuma sun ƙwato bindigogin irin na AK-47 da harsasai. Wani jami'in soja da baya son a bayyana sunansa ya ce farke layar tasu ya hana 'yan ta'addan ƙwace wasu kayayyakin abinci da aka tattara don al'ummar yankin. Aƙalla 'yan Najeriya 1,593 ne suka rasa rayukansu a haɗarurrukan ababen hawa a rubu'in farko na shekarar 2025, a cewar alƙaluman da Hukumar Kiyaye Haɗura ta Ƙasa FRSC ta fitar. Har ila yau, bayanan sun nuna tashin hankali na mace-mace da kuma raunuka duk da raguwar yawan haɗuran da aka samu. Hukumar Kiyaye Haɗura ta FRSC ta bayyana rahoton adadin haɗuran ababen hawa 2,650 a faɗin ƙasar nan tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris ɗin shekarar 2025. Wannan ya nuna an samu raguwar kashi 0.9 a cikin ɗari daga haɗarurruka 2,674 da aka samu a daidai wannan lokacin a shekarar 2024. Girgizar ƙasa da ta afkawa tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia mai ƙarfin maki 5.7 a ma'aunin Richter a wannan Juma'a ta rusa gidaje 140, to sai dai babu rahoton asarar rai zuwa yanzu. Mai magana da yawun hukumar kula da yanayi ta ƙasar, Abdul Muhari, ya shaidawa manema labarai cewa ƙarfin girgizar ƙasar ya ƙaru a wasu yankunan ƙasar. To sai dai babu alamar afkuwar iftila'in motsin igiyar ruwa ta tsunami. A shekarar 2004 annobar igiyar ruwan tsunami ta hallaka mutane sama da 170,000 a Indonesia, sai kuma a cikin watan Janairun shekarar 2021 da girgizar ƙasa ta halaka mutane sama da 100 tare da raba dubbai da gidajensu, yayin da a shekarar 2018 igiyar ruwan tsunami ta yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 2,200. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Sunana Zara Musa. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok da ma X a kan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.